Ai ta shirya maka makirci kawai, Allah yana ta tsallakar da kai. Kuma abin haka yake har yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga muna da a wannan, za mu yi da a wannan, mu je mu kwanta mu yi ta bacci ba ruwanmu. Ana can ana kulla makirci, shi kuma Allah na can yana kare makircin.
Ƙwarai kuwa.
Kawai ana nan sai an gama shirya wani makircin, kawai sai ka ji labari. Sai Allah ya baka hanyar da zaka tare wannan makircin.
Gaskiya ne.
Baka ji kwanan nan na gaya maku, kwanan nan ai na maka bayani, na ce wato muƙabala ta gaba da gaba, na ce mun soke ta.
Ƙwarai kuwa.
Ai muna jin kulle-kullen da suke ne, muna jin tsare-tsaren da suke so suke a shirya wata muƙabala, sai a samu wani ɗalibi daga cikinmu, sai a zo a zauna, sai a tada rikici wurin, sai a ce shikenan, ai mun tada rigima, saboda haka mun farma jama'a, sai a ce to an dakatar da wa'azi tunda ba zaman lahiya.
Gaskiya ne.
Shikenan, su kuma hankalinsu ya kwanta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka yasa muke cewa duk inda kuka ji an tsara wata muƙabala, an ce wai ba ta intanet ba ne, haɗuwa za a yi gaba da gaba a zo a zauna, kada wanda ya yadda. A ce in gaskiya ne a haɗu a yi mana idon duniya ta intanet, kowa na ji.
Ƙwarai kuwa.
Yanda duk kalmar da ka faɗi ba recording ba ne, balle wani je editing. Ka san an gama shirya wata muƙabala kwanan nan na rusa ta Kano.
Ƙwarai kuwa.
Har an gama tsarawa, an gama magana, an yi komi, an sa lokaci za a yi, ƙyaras sai na ji labari. Kuma wai ka san da wasu za a muƙabala? Makiran wanda suke zuwa suna makirci, suna cewa duk yadda za su yi a kore mu daga garin nan, sai an hana mu wa'azi, ya kamata ma a tara kuɗi a sai bindigu, wai da su za a yi muƙabala.
Subhanallah. To.
Eh, duk sun yi wannan abun bai ci ba. To shi ne suka yi ƙoƙari suka je aka tsara muƙabala, har an shirya, an gama komai, an tsara inda za a yi. Wai ka san wani abu? Zowa za a yi, sai a kira ɗaliban mu, su ma waɗancan a kira ɗaliban su, sai a zo a zanna, sai a ce za a yi muƙabala. Mutumin da ya zazzage ka, ya la'ance ka, ya ce a sai bindiga a kore ka, kuma ya ce ka zo ku yi muƙabala, muƙabala ko faɗa?
Faɗa. Wallahi faɗa ne.
Eh?
Faɗa ne.
Shi yasa duk hikima mutum, duwayen shi, duk yanda ka ji shi da laushin harshe yana cewa to ai a haɗu abu ne na fahimtar juna, sai mu zanna.
Na.
Ƙarya yake, munafuki ne.
Ƙwarai kuwa.
A yi ta intanet kawai. Eh. Mu duk wani abu da zai samu maida ma hukuma aiki baya, a ce bayan ga matsalolin da ƙasa take ciki, kuma wani ya zo ya goya ta bayan mu ya kawo rikicin addini, wallahi bai isa ba.
Gaskiya ne.
Ba abun da muke so yanzu sai zaman lafiya. Kuma addinin nan dama ba zan yi ba ne dan ka ƙure ni ko in ƙure ka. Shin ba duniya ake so ta fahimta ba? To ai ta intanet mana.
Gaskiya ne.
Yanzu ni da awata da ka gani kake kalubalantar ta, gidanka na je na gaya ma ko ta intanet ka gani?
Ta intanet.
Ha, to me zai sa kuma ka ce sai mun haɗu?
Ƙwarai kuwa. Shi ma ta intanet aka san shi.
Ba ta intanet ne ka ga da awai ba?
Ƙwarai kuwa.
Ko gidanka na sallama na kai ma abin na ce to gashi. To in taka gaskiya ce, tunda hattawa ta taho ta zo ta tadda taka da awai ta rusa, ai ko taka da awai ta intanet ta rusa tawo mana.
Iya magana kenan.
Saman iska da a wannan ke haɗuwa da tamu da taku.
Ƙwarai kuwa.
Tamu ce ta ƙarhe take rusa taku kan intanet. To in gaskiya ne, ku saki taku can su game da tamu akan intanet kawai, ta ruguzo tamu ta faɗo, sai jama'a su ce ka dalla wannan jahilai ne, a ba sauraren mu ma, shikenan.
Ƙwarai kuwa. Za alhaq wa zahaqa al-batil.
Jiya alhaqqu ne wa zahaqa al-batilu, innal batila kana zahuqa. Da haka kenan ku gane abu ne na hujja kawai, yanzu al'ummar duniya kawai su ne alƙalai.
Gaskiya ne.
Amma ka tuna da'awa ce wa ake yi a saki, ita ce take rusa da'awar ku. To ku yanzu in dai jarumai ne ku, kuna da ilimi, ku saki ilimin mana kawai sai ya kori namu.
Shikenan.
Ni ban ga wani abu rikici a wurin ba ai. Ha, sai a tsara a ce to kamata yayi sai a haɗu, ka ji hikima rai-rai a harshe. Nan ko suna nan, mun san target ɗinsu, mun san shirinsu.
Yaquluna bi afwahihim.
Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim kuma ma laysa fi qulubihim. Suna faɗin abu a harshe amma kuma ba haka yake ba.
Ƙwarai.
Saboda haka duk wani mai wannan tunanin ma cewa wai za a shirya muƙabala sai a nemi wasu daga cikin ɗaliban mu sai a zanna, ni kan kasan dama ba su fara tunkaro ne.
Gaskiya ne.
Saboda ai muƙabala ta gaba da gaba wace iri ke ba mu yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Gata nan yanzu an sake ta a YouTube, gata nan a Facebook, gata nan a komi, kowace irin muƙabala akwai.
Ta nan ma aka san ka.
Ta nan ma aka san ni. To har kuma tun da muka gano wannan makirci muka ce a'a, to ai shikenan, tun da dai ga intanet, to a yi ta duk duniya na ji, shikenan. Saboda haka duk wani wanda aka yi mai hikima, ka sani kai mabiyin Qur'ani, kai yanzu wakilinmu ne duk inda kake. Duk abun da ya same ka mu ya sama, kuma duk abun da ka zunguro ya zo ya taba ka nan inda kake, to ya taba da awai ne baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma me ake nema a da wannan ba nasara ba? To tsakiyar kakan nasara ake.
Kowa ya sani.
Kowa ya sani cikin nasara ake.
Ƙwarai kuwa.
To kar ka yadda kai kuma ka maida mana aiki baya.
Duk wanda ya lallame ka ya ce a haɗu wani wuri a muƙabala, fitina ce kawai suke so. Saboda ana iya sai an fara tattaunawa, kawai wani ya tashi daga dama an tsara, kawai ya tashi ya zage ka ko ya tashi ya mangare ka. Su kuma mutanen ka su sa ido, saboda ba su san an yi wancan shirin ba. Ana mangarin kawai, shi ma wannan zai mangare wancan, sai a tada rikici, sai a yi bidiyo, sai a saki, a ce ga mabiya Qur'ani nan sun tada rikici. Shikenan sai a ce to a kira jagororinsu, sai mu je sai mu zanna, sai a ce to tunda wannan abu ya zama fitina, a saurara tukun.
Su dama ba yi suke ba.
Dama su ba yi suke ba. Kuma yanzu ai ba su kima a hana mu mu duka hada su ba fa.
Ƙwarai ko.
Saboda yanzu misali, idan yanzu ana faɗa, kaga dai yanzu maciji abin ki ne ko? To idan a waɗannan kai aka kwara, baka ki maciji ya taso duk ruga da gudu ba.
Haka yake. Gaskiya ne.
To saboda haka yanzu mun riƙe masu wuya ne kam, ba ta inda suke numfashi. To ba su ki yanzu a ce mu duka kowa ya bari ba. Saboda ai yanzu mun ɗaga su, mun gwada ma Allah.
Ƙwarai ko.
Kuma mun nemi haƙo. Sun ga mun seta haƙon nan, za mu rafka su da ƙasa. Shine yanzu suke nema a faɗi tare. Wallahi ƙarya kuke, mun gano ku.
Gaskiya ne.
In dai da mu ne, har abada wallahi ba wanda ya sai rikici. In ka zage mu kan intanet, mu mu zo mu yi karatu, mu ɗauko hadisai, mu tona masu asiri.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan. Allah ce idan zaka karanta Alqur'ani, ja'alna bainaka, Allah ce mu ne muke sanyawa tsakaninka. Kaga an ce ja'alna, ya zama kamar ma zai, amma saboda wa'iza ta biyo baya. Allah ce in za ka karanta Alqur'ani, to mu ne za mu sanya tsari tsakaninka da tsakanin waɗanda ba sa yin imani, hijaban tsari, masturan suturtacce wanda ba su ganin shi. Ya ce
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah ya ce waje alna, mu ne muka sanya, ala qulubihim, a bisa zukatansu, akinnatan toshiya. Wato akinna jam'i ne na kinan, ay yafqahuhu, ba sa fahimta. Allah ce wa fi azanihim, a cikin kunnuwansu, waƙaran sakalan kenan, akwai wani nauyi wanda ba sa ganewa. Ba na zahiri ba ne da zaka gan shi, na ma'ana ne. In an yi karatu an faɗi gaskiya ba a ganewa, amma da an yi ƙarya sai su gane. Wa in yarau, shine sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha wa in yarau sabila rushdi La yattakizu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakizuhu sabila.
La yattakizu.
Me dalili? Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin.
Gaskiya ne.
Allah ce sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi. Allah ce waɗanda suka kangare, masu girman kai, Allah ce muna kautar da fahimta daga zukatansu saboda mugun laihin da suka yi. Wa iyarau kulla ayatin, in sa su ga kowace aya, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Abu na zahiri ga ya kirikiri ya kai a gane, amma sai su ki ganewa. Kuma wani abun sun gane ma, saboda hushin da Allah ya da su, kawai su da kansu za su murɗa fahimta.
Gaskiya ne.
Yanzu mu ɗauka kamar mu yanzu da muka ce hadisan nan da ake kawowa na su Bukhari da Muslim ƙarya aka yi ma Annabi. To wanda kaga ya zo ya ce to waɗanda ba su yarda da maganar manzon Allah ba, dan Allah kana zamanin bai gane ba?
Ya gane.
A ya gane.
Wallahi ya gane.
Ai babu musulmi duniya a ce wannan musulmi ne amma wai ko bai yarda da Annabi ba, ko kuma bai yarda da magana Annabi ba, ba a taɓa yin wannan ba.
Ba a taɓa yi ba.
Musulmi ba? A ce musulmi ne amma bai yarda da Annabi ba, a'a, ba a yi. Amma shi annabin da ya zama rahama shine yanzu suka maida da shi suke sharri. In ana so a nemo ma makiya, a tattara makiya, duk jama'a su kika, sai a ce baka son Annabi. To an yi ma gayyan makiya ne kenan, saboda duk wani mutumin kirki da ya ji an ce baka son Annabi, to shikenan ya kika.
Gaskiya ne.
To sun sani za su take, sai Allah ce wa iyaro kullu ayatin la yu'minu biha wa iyaro sabila rushdi La yattakizu sabila.
La yattakizu.
In sun ga hanyar gaskiya ta shiriya, ba su ɗaukar ta a matsayin hanya. Amma wa iyaro sabila ghayyi, da sun ga hanyar bata, yattakhizuhu sabilan. Saboda ai suna da buƙatu wanda in za a bi Qur'ani zalla ba su biyan wannan buƙatun, buƙatun ba za su samu ba. Amma ta hanyar hadisi kowa sai ya shigo da tashi buƙata.
Gaskiya ne.
Kana da sha'awar ta'addanci, to in Qur'ani zaka bi har abada baka samun shi.
Ƙwarai ko.
To tunda kana da sha'awar ta'addanci, sai ka je cikin hadisai, sai ka nemo hadisanka.